Faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Amma ka lura, babu inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. A'a, sai dai Allah ya ce wanda ya bi annabi to ya bi Allah. Kaga kenan Allah ya daga darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyayya ga manzon Allah tana daidai da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma biyayya ga Allah shi kadai baya tabbata sai an bi manzon Allah. Wa salla alaihi fil mala'ika. Sannan al-imam al-alusi ya ce, ka taɓa jin mutumin da Allah ya ce shi da kansa da mala'iku suna mar salati in banda manzon Allah? Ka taɓa ji a wani littafi banda ma alƙur'ani? Wa amara al-mu'minina bis salati alai. Ka taɓa jin mutumin da Allah ya ce duk musulmi ya mar salati in banda Annabi Muhammad? Yana magana. Saboda haka babu shakka, babu mutumin da ya samu daraja irin Annabi Muhammad, babu shi. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abubakar ibn Ayyash al-Asadi, Abubakar ibn Ayyashin al-Asadi, shi kuma malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, malamin al-Imam Abu Dawud, duk sun yi karatu wajensa. Kaga kenan malamin farko ne, babban malamin hadisi ne, Allah ya masa rahama. Al-Imam Abubakar bin Ayyash ya ce ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, ya ce ko ka san dalilin da ya sa Ahlus sunnati ya mutu wa Yahya dhikruhum? Ahlus sunna sai su mutu amma sunan ya ki mutuwa. Ko ka san dalili? Yana faɗa shi fa wannan malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, don haka ba na yau ba ne. Yace ai abin da ya sa Ahlus sunna ko sun mutu sunayensu bai mutuwa, saboda me? Yace li'anna Ahlus sunnati ahyau ma ja'a bihi ar-rasulu, saboda Ahlus sunna suna raya abin da manzon Allah ya zo da shi. Tunda Allah ya ba mu annabi ɗaukaka, duk wanda ya riƙe Annabi Muhammad sai ya samu ɗaukaka. Saboda haka yasa yanzu gashi muna magana akan shi kansa wanda ya faɗi wannan magana, al-Imam Abubakar ibn Ayyash, wanda ya fi shekara 100 da mutuwa, amma ga sunan shi, ga tarihinsa, ga ayyukansa, kamar yana gabanmu, kamar su al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar waɗanda muke kirgawa tabi'ai, al-Imam Qatada, su al-Hasan al-Basri da wane ne, tabi'ai sun fi shekara 300 da mutuwa, amma kamar muna zanne da su ne. Me ya raya su? Ai Allah ya ɗaga darajar annabi saboda musulunci. Saboda ka duk wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah, ko ya mutu Allah ba zai kashe sunansa ba. Haka ya faɗa, yana cewa li'anna Ahlus sunnati ahyau ma ja'a bihi rasulu, saboda Ahlus sunna sun raya abin da manzon Allah ya zo da shi, fa kana lahum nasibun, sai suka samu wani rabo daga ayan nan, wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka. Sai ya sake tambaya, ya ce ko ka san abin da yasa ahlul bid'ati yamutuna wa yamutu zikruhum? Ko ka san abin da yasa masu bid'a in sun mutu sunayensu ma ya mutu? Wallahi malaman da aka yi a tarihi Allah kaɗai ya san su, amma duk mutumin da bai yi riko da sunnar Manzon Allah ba, in ya mutu sunansa ya mutu, tarihin ma ya ƙare. Ya ce ko ka san dalili? Sai ɗalibai suka ce ba mu sani ba. Sai ce ai ahlul bid'ati shana'u bima ja'a bihi rasul, duk wani mai bid'a saboda yana kyamar abin da annabi ya zo da shi, to saboda haka shi ma sai ya samu rabo daga wata aya ta alqur'ani. Wace aya ce? Inna sha'anaka huwal abtaru, duk maƙiyanka shine Allah yake katse bayan shi. Saboda haka duk maƙiyin manzon Allah, Allah yana datse bayansa. Duk masoyin manzon Allah, Allah yana ɗaga sunansa ko bayan ya mutu. Wannan magana da shi wannan malami ya yi, kaga muna maganar malamin farko ne ba na yau ba, yasa Ibn Taymiyya ya yi sharhi akan maganarsa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 28 shafi na 38, yana cewa fa inna ma akrama Allahu bihi nabiyahu, Ai abin da ya sa Allah ya ɗaga darajar Annabi Muhammad min sa'adati duniya wal akhirah, ya bashi daɗin duniya, ya bashi na lahira, saboda riko da annabi yayi da umarnin Allah. Allah ya tabbatar annabi ya idda saƙon da Allah ya bashi, bai ci amana ba. Falil mu'minina, saboda haka muminai almutabi'ina, waɗanda suka bi annabi, nasibun bi qadri imanihim. Kowane musulmi yana samun wannan daɗin na duniya da lahira, yana samun wannan ɗaukakar ta duniya da lahira gwargwadon riƙonsa da sunnar Manzon Allah. Saboda ka in ka riƙe sunnar Annabi Muhammad sai ka samu rabo daga ayan nan wa rafa'na laka dhikraka. In dai ka yi riko da sunnar Manzon Allah da tafarkinsa, to Allah maɗaukaki zai baka rabo daga wannan. Fama kana min khasa'isin nubuwati war risala, amma ba kowace kyauta ce Allah ya ma Annabi Muhammad mabiyansa suke samun irin ta ba. Mutukar wannan kyautar ta samu khususiyya ga annabi, domin akwai khususiyar manzon Allah kamar annabci, kamar manzanci, akwai hukuncin da Allah ya keɓe su ga annabi. Wannan falam yusharik fihi ahadun min ummati. Duk yanda ka kai ga riko da sunnar annabi ba za ka zama manzo ba. Duk inda ka kai ga riko da sunnar Manzon Allah ba za ka zama annabi ba. Allah ba zai halatta maka abubuwan da ya halatta su ga manzon Allah ba. Saboda haka akwai khususiyya, wannan ɗaukakar ba ta shafi khususiyar da Allah ya bawa annabi ba. Saboda haka sai Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, wannan yana mujalla na 16 shafin 528, ya ce fal hadaral hazara, saboda haka a kiyaye, ya ce a kiyaye, mu yi hattara, mu yi hattara. Ayyuhar rajulu, ya kai mutum kai hattara, min an takraha shay'an mimma ja'a bihi rasul. Karka yadda zuciyarka ta kyamaci wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi. Wallahi ko da baka aikatawa, ka yi addu'a, Allah ka sa in iya riko da sunnar annabinka, yanzu dai ban iya riƙewa ba, amma kar ka ji kyamata. Duk abin da aka ce maka sunnar Manzon Allah ne, malami ya ce falhazar hazara, kai hattara, kar ka yadda kai faɗa da wannan sunna. Au taruddahu, ko ma a gaya maka sunnar annabi sai ka ce ƙarya ne, li ajli hawaka, saboda son rai, saboda wannan sunna ta saba ma abin da ranka yake so, au intisaran li mazhabika, ko saboda zaka taimaka ma ɗariƙarka, tafarkin da ka zaɓa, sai ya zamanto wannan hadisin ya saba ma tafarkin naka, don haka zaka yi faɗa da wannan hadisi. Au li shaykhika, ko malamin da kai riko da shi ya zamanto tafiyarsa ta saba ma sunnar annabi, saboda haka sai kai faɗa da sunna saboda malaminka. Aw li ajli ishtigalika bishahawati, ko saboda akwai wani abu na sha'awa da kake riƙe da shi, ya zamanto annabi ya tsawatar, saboda wannan abin yayi karo da sha'awarka, sai kai faɗa da sunnar annabi. Aw duniya, ko saboda duniya tana gabanka, ya zamanto annabi ya tsawatar, sai ka ji baka son annabi. Ya ce ka kiyaye, kar ka yadda kin annabi ya shiga zuciyarka. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka wannan aya ta tabbatar da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan duniya da kuma lahira. Akwai dalilai na Alkur'ani da yawa waɗanda suke gaskanta abin da Alƙadi Iyadu ya kawo na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka a nan duniya, hakanan kuma a lahira. Akwai dalilai daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai da aka samu daga manzon Allah, suna da yawa. Mun kawo rabi ne kuma lokaci ma yayi, saboda haka za mu dakata haka. Karatu na gaba ma kawo waɗannan dalilai waɗanda suke tabbatar da ɗaukakar manzon Allah, hujjoji. Kaga ya kawo mana hujja ta hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, kuma babu shakka wannan hadisin ingantacce ne saboda ya dace da fassaran da tabi'ai da kuma as-salafu salih suka gabatar ma ita wannan aya, wa rafa'na laka dhikraka. To amma akwai dalilai waɗanda shi Alqadi Iyad bai kawo a littafin ba. Waɗannan dalilai za mu yi ƙoƙarin karanta su a darasi na gaba insha Allah, kafin kuma mu isa ga wata hujjar da ya kawo mai nuna ɗaukakar manzon Allah. Allah ka sa mana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zukatanmu.
Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu damar biyayya gare ka da kuma manzon Allah. Muna roƙonka ya Allah ka samu bar duniya muna tare da son ka da son Annabi Muhammad. Allah ka tara mu a ƙarƙashin tawagar manzon Allah a ranar tashin kiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.